Yantashiru sari'a, da wuri. A wannan lokacin kuma ƙarfe nawa ne? A'a, farkon ganin na farko da minti 13, wanda ba mu muwafaka da shi ba, 5 da minti 13 ya gani. Amma bayan minti 2 kenan, da wurin minti 15 aka fara gani. Amma dukkan wurin an yarda da 17, kowa ya yarda ya sallama ga shi ya gani. Jiya jiya wannan abin ya faru, alhamdulillah. To, an bani lokaci sai al'amura suka ɗan dabarce, don akwai muhimman gaba guda biyu da na so mu taɓa su, amma bari in ga yadda zan daidaita insha Allah, ko minti goma goma ne haka mu duba su insha Allah. Nan inda ake zuwa nan ƙarshen titi na ɗan bushiya, in an hau kan gada can za a tafi wurin ƙarshen titi. To ba mu kaiwa ƙarshen titin saboda akwai tudu can, ƙarshen titin zai zamo gangara ne. To sai mu tsaya a inda tudun yake, sai mu kalla, tunda idanunmu na ganin inda sama da ƙasa suka haɗu ya wadatar. Kuma babu takallu a ce sai ka hau kaza, ka hau kaza. Allah ya aza maka ibada na guda biyar, kuma da wannan yanayi kake gane lokaci, to ba zai sa ya zamo da wahala ba. Shi yasa ni ina ganin ko a gida mutum ya zauna ya kalla, babbancin mu can da shi ba zai fi minti 5 ba. Babbancin mu da shi ba zai fi minti 5 ba, dan ya sha faruwa. Wani lokaci sai wani ya bugo mana waya daga inda yake cewa ya gani ya fito, mufa mu ce eh, mu mun gan shi da kawai minti kaza da suka wuce, wanda yake nuna duk babbancin mu na nan, domin mu cikin garin mu gaskiya ba dogayen gine-gine ba ne da yawan fitullu wanda za su iya daburta mana wannan lissafin sosai. Fitullunmu ba masu ƙarfi ba ne. A hakan kuma gashi muka ji malamai kamar Nasiruddin Albani suka ce sun gani, sun kalla daga cikin gidajensu. To a gurguje yanzu za mu koma muna tafiya mu duba mu ga shaidan malamai. Muna so mu ji sun malamai dukka da ake ta wannan rayuwa ake sun san da wannan matsalar, kuma me suka ce in sun san da ita? Domin malaman musulunci ba zai yi a ce irin waɗannan matsaloli su sun yi shiru ba su ma santa ba misali. Shi yasa nake so bari mu fara da wani malami ba maliki, alhamdulillah. Yana son Malikawa saboda tafiyan da muke nan kusan tafiya ce ta malikiya din, alhamdulillah. Shi yasa nake so in gabatar da su malamai na malikiya. Malam Karafi sananne ne wurin sanin sararin sama, sananne ne wanda duk wanda yake kula da wannan fannin zai gaya maka labarin shi saboda ƙoƙarin da yake yi a wannan. Shi kuma ya rasu fatin shekara 684, shekara 684 ya bar duniya. Kaga ba ma na yau ba ne, shekara kusan 800 haka ko? Allah ya rahamshe shi da gafara. A littafin shi mai suna Alfuruq Anwarul Buruq fi Anwa'il Furuq, haka ya mai suna, mujalladi na biyu, shafi na 181, 80 daidai zuwa 81, sai yake cewa: wal ishkalul awwal fi awqatis salawat. Ba maliki ne kuma, alhamdulillah. Matsalan farko, ishkali akan lokutan sallah. Wa zalika annahu jarat adatul mu'azzinin, yau al'adan masu kiran sallah ta gudana, sun saba wa arbabil mawaqit, da masu kula da lokaci kamar masu kalanda da sauransu tun a wancan zamanin fa, bi taysiri darajil falaki, da yadda suke kula da yanayin daraja na falak, wato yanayin yadda rana take ɗagowa misali. Fa idza shahadu almutawassit min darajil falaki, daga sun ga wani ɗan haske mutawassit wanda yake ɗan tsaka tsaki haka ya fito daga abin nan na falaki na sama, aw gairiha min darajil falaki allazi yaqtadi anna darajata shams qarabat min al-ufuq, wanda yake nuna cewa rana darajanta, degrees ɗinta ya matso ga ufuq, ga wannan duniya da muke ciki nan da muke zaune. Kaga wato malaman musulunci sun daɗe da wannan. Shi ma wannan dalili ne da yake ƙarfafa wannan twilight da muka gani ɗin nan. Wai daga sun ga wannan ɗan haske ya ɗan taho, yana nuna rana fa ta ɗan fara ɗagowa fa, Yaktadi anna al-fajr tala'a. Su a wurinsu sai su hukunta wai alfijir ya fito. Ka duba wannan shekaran fa, ku duba littafin yadda na faɗa da shafin da komai, ku neme shi za ku samu. Amarun nasu bis sala wasau, sai su umarci mutane su yi sallah su yi azumi, ma annal ufuq yakunu sahiyan, tare da sararin sama na nan a buɗe, ba a damu da gani ba, a saboda masu lissafi kawai sun ce a yi, sai ladani ya hau kiran sallah, ga sama a buɗe, a duba babu wani hadari, ba a duba ba. La yakfi fihi tulu'ul fajr, ba yadda za a yi fitowar alfijir ya ɓoye maka a sama, law tala'a, inda ya bullo din. Wa ma zalika fala yajidu al-insan lil fajr atharan albatta, mutum babu wani asarin alfijir da ya gani ko kwara ɗaya. Haske dai na rana ta ɗan ɗago mun ga wannan, amma alfijirin ba a gani ba. Wa haza la yajuzu, malan Qarafi ya ce wannan bai halatta ba. Fa inna Allaha ta'ala inna ma nasaba sababa wujubin lissalati, Allah ya sanya sababin wajabcin sallah ne zuhurul fajr, fitowan alfijiri fawqal ufuq, saman duniyan nan ka iya ganin shi da idanka. Walam yazhar fala tajuzu sala hina is, matukan bai fito ba to la yajuzu sala hina is, fa inna ma iqa'ul lis-sala qabla waqtiha, wannan shiga sallah ne kafin lokacinta, wa biduni sababiha, babu kuma ma sababin yin sallah a ciki. Wa kadhalika al-qawlu fi baqiyati ithbat al-awqat, haka nan ma magana a cikin sauran lokutan sallah, duk yayi bayani nan mai fa'ida, amma saboda lokacin da aka ce sai nake so in tsaya a nan tukunna. To kun ga shi tun shekara tsoron 800 baya ya san da wannan matsala, ya sha faruwa, saboda ana yin irin wannan kuskuren, ba wai yanzu ba ne kawai ya faru, a'a, tuntuni dama akwai irin wannan kuskuren da yake faruwa. Inda malam ya bani lokaci sai ya dabarta ni. Kuma yana gani muhimman gaba ne saboda amsa shubuhohi da yawa wanda yake akan sha'anin lokaci, amma kila tambayoyi ne za a yi, to sai amfani da daman wurin bayanin shi insha Allah. To yanzu muna so ne mu ji sauran wato malaman musulunci menene suka ce dangane ga sha'anin cewa akwai wannan matsalar, sun san da ita, kuma ga mawkifin da suka ɗauka akan warware wannan al'amari. Bari mu ɗauki Nasiruddin Al-Albani, wato malaman wannan zamani, ko kuma bari mu ɗauko daga sama kawai. Daga sama kafin shi akwai Ibn Hajar Al-Asqalani, mai sharhin Bulugul Maram, mai sharhin Fathul Bari, wato mai sharhin littafin nan na Sahihul Bukhari. Yawwa, mai sharhin Sahihul Bukhari, wanda littafi ne da kowa alhamdulillah yake da shi kuma ya samu karbuwa a wurin al'umma. Malam da ya rikita ni. Yawwa, to alhamdulillah. Tayyib. Yawwa. Hafiz bin Hajar Asqalani yana faɗi cikin Fathul Bari, mujalladi na 4, shafi na 199, sharhin da ya ma Sahihul Bukhari, sai ke cewa minal bid'il munkara, yana daga cikin bid'a abin kyama, yana daga cikin bid'a abin kyama, ma ahdathahu hadha zaman, wato ma uhdisa fi hadha zaman, abin da aka kirkira a wannan zamani, min iqa'il azan sani qabla al-fajr, na yin kiran sallah na biyu kafin alfijir ya fito, bi nahwi thulusi sa'a, da kwatankwacin minti 20. Thulusi sa'a wato 1 bisa 3 na sa'a, na awa, minti 20. Ya ce kaga in ka kalla za ka ga matsalan iri ɗaya ce. Wannan fitowar hasken farko ɗin nan da wannan kalandar ta gina mana, wanda shi malam Ƙarafi shi ma ya faɗa, shi ne shi ma Hafiz yake faɗi, saboda duk tsawon lokacin ɗaya ne, cewa sai a kira sallah a wannan lokaci fi Ramadan, cikin Ramadan, Wa itfa'ul masabi allati ju'ilat alama li tahrim al-akli wash-shurb ala man yuridu siyam. Ga wanda yake shirin azumi sai a kirarrafa fitullu dan ya ga haka. Zama mimman ahdathahu annahu lihtiyat fil ibada wala ya'lamu zalika illa ahadun nas. Wai shi a tsammanin shi ihtiyati, taka tsantsan ne, kada mutane su matse lokacin sallah, shi yasa sai aka abin nan. To da yake a gurguje za mu tafi, bari mu ji Sheikh Salih Al-Uthaymin. Sheikh Salih Al-Uthaymin sananne ne shi ma, rahimahullah, ya rasu kamar shekaru sha wani abu ko zuwa 20. A sharhi da yake ma littafin Riyadus Salihin yake cewa: بالنسبة لصلاة الفجر المعروف أن التوقيت الذي يعرفه الناس ليس بصحيح. Bin Usaimin ya ce game da sha'anin sallar subahi, alfijiri, at-tawqit, kalandan da mutane yau suka san shi, wannan ba ingantacciya ba ce, ba daidai take ba, in ji bin Usaimin. فالتوقيت مقدم على الوقت ب5 دقائق على الأقل تقدير، على أقل تقدير. وبعض الإخوان خرجوا إلى البر فوجدوا أن الفرق بين التوقيت الذي بأيدي الناس وبين طلوع الفجر نحو ثلث ساعة. Magana ɗaya ake ta faɗi. Ya ce suna yin sauri akan zahirin rayuwa, mafi sauƙi a ce minti 5 ma. Sai ce kai mutane sun fita titi, sun je sun duba, sun ga mafi sauƙin babbanci an samu sulusu sa'a, minti 20. Fal mas'ala khatira jiddan, in ji bin Usaimin, wannan mas'alar na da haɗari sosai. Wali hadha la yanbaghi lil insani fi salati al-fajr an yubadira fi iqamati salat. Da wannan muke ba da shawara, bai kamata ba ga mutum a sallar alfijiri yayi garaje, saurin shiga sallah. Wale ta'akhkhar nahnu sulusi sa'a, ya ɗan yi jinkiri kwatankwacin sulusi sa'a, minti 20, in ji bin Usaimin. Au 25, ya ce ko minti 25 ma ya ɗan jinkirta daƙiƙa, hatta ya tayaqqan anna al-fajr qad hadara waqt, har ya sami yaƙini alfijiri fa lokacin shi yayi. Ya faɗi wannan kamar yadda muka ji a sharhin Riyadus Salihin, mujalladi na 3, shafi na 216. 216, ana sayar da shi ko a nan garin a kasuwa ya zo ana samun shi. To ya faɗi wannan a nan, sai kuma a cikin sharhin Mumti akan Zadul Mustaqni, shi ma ya yi wannan, mujalladi na 2 kenan, shafi na 38, ya ƙara magana sai yake cewa: wa hadhihi al'alama asbahat fi waqtina alama khafiyya. Alaman gane alfijir yawanci yanzu a wannan zamanin mu fitullu sun yawa da gidaje, ba kowa ya gane ba. Wa asbahan nas ya'tamiduna ala tawqimat, mutane suna dogaro ne yanzu akan kalanda wa sa'at da agogo. Walakin hadhihi tawqimat takhtalif, sai dai waɗannan kalandoji na saba ma juna. Wa idza ikhtalafa at-tawqimat, a duk sanda kalanda suka saba, ya ba mu shawara, yace wa kullum minhuma sadir an ahal wa ilm, kowa da ilimi yayi, ba da ka ba suka yi kalandan nan, bil waqti, kowa ya san lokaci da sauransu, amma kuma sun saba. Fa innana nuqaddimu al mutaakhir. Bin Usaimin ya ce mu wanda za mu zaɓa wanda ya yi latti, wanda ya tafi daga baya baya, ya sa lokacin shi, wato lokacin ya shiga sosai, bayan lokaci ya shiga, ya ce shi za mu zaɓa mu, shawarar da yake bayarwa, fi kulli auqat, cikin kowane lokaci na salloli. Li'anna al-asl adam dukhulul waqt, dan shine asali rashin shigar lokaci, ma anna kullan da sauransu. Saboda lokaci za mu tafi. Nasiruddin Al-Albani shi ma yi wannan magana a cikin Silsilatul Ahadith Sahiha. Shi wannan a Saudiya yake, bin Usaimin, shi kuma Albani yana Jordan ne, shi ma kusan shekara 10 zuwa 20 ya rasu, Allah ya ramshe su. A cikin mujalladi na 5, shafi na 52, namban hadisi na 2031, zai fi mutum sauƙi ko da sun bambanta a mujalladan. Yake cewa: wa qad ra'aytu dhalika bi nafsi miraran min dari fi Jabal Mahlan, junub shar na Umman. Na ga wannan magana da idanuna, ban sa kowa ba, ni na yi bincike na gani, in ji Nasiruddin Albani. Wa makkani zalika min at-ta'akkud min sihhati ma dhakarahu ba'd al-ghayurin ala tashih ibadati al-muslimina anna adhan al-fajr fi ba'd al-bilad al-arabiyya يرفع قبل الفجر الصادق بزمن يتراوى بين 20 و30 دقيقة.
Nasiruddin Albani shi.